بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
حم.
الله أعلم بمراده بذلك.
تنزيل من الرحمن الرحيم.
Wannan ayoyi saukarwa ce daga Allah mai rahama mai jin kan bayinsa.
كتاب فصلت آياته.
Shi wannan Alƙur'ani littafi ne da aka rarrabe ayoyinsa aka bayyana ma'anoninsu.
قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Alƙur'ani ne Balarabe da yake wa'azi ga mutane da suke Larabawa masu hankaltar ma'anoninsa.
بشيرا ونذيرا.
Albishir ne ga wanda ya ba da gaskiya, mai gargaɗin mai kafircewa ne da wutar Ubangiji.
فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون.
Yawancin sai zama sun bijire gabarin ba da gaskiya da shi, ba sa jin abin da ake faɗa cikin sa jin karɓa.
وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب.
Suka dinga cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama zukatansu a rufe suke gabar abin da ake kiransu zuwa gare shi na imani, sannan akwai toshiya cikin kunnuwan nan nasu tsakaninsu da tsakaninsa, kuma akwai hijabi, akwai saɓani a cikin addini.
فاعمل إننا عاملون.
Suka ce wai ya je aiki kan addininsa, su ma ya ba su akan abin da suke yi na bautar wani Allah.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Sai ne musu hakika dai ni mutum ne kamar ku a cikin sura kira da Allah ya mun ta mutuntaka, amma fa bambanci na da ku ni ana min wahayi da cewa babu wani Allah da ya dace a bauta masa sai Allah guda ɗaya.
فاستقيموا إليه واستغفروه.
Ku daidaito a cikin imani da Allah, sannan ku nemi gafararsa, sannan ku tuba zuwa gare shi.
وويل للمشركين.
Azaba ta tabbata ga mushrikai.
الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
Wanda ba sa ba da zakka, sannan masu kafircewa ne su da ranar lahira.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka managarta, ladan da ba abin yankewa ba ya tabbata a gare su.
قل إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا.
Shi ne hakika ku kuna kafircewa da Allah da ya halicci ƙasa a cikin miƙdarin kwanaki guda biyu, Lahadi kenan da Litinin, sannan kuna sanya masa abokin tarayya.
ذلك رب العالمين.
Mai wannan halitta shine Allah Ubangijin talikai.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Sannan bayan ya samar da ita a cikin kwanaki guda biyu, sai kuma ya shirya ya halicci duwatsu a cikinta wanda suke tabbatattu don kar su bar ƙasar ta dinga tambal-tambal tana juyawa da wanda suke kanta. To sannan kuma sai ya kaddara mata abin da yake na abincinta, abin da za a saka na abincin da 'yan ƙasa za su ci. Ya sanya mata albarka, kuma ya dinga gwaggwada abubuwan da yake na abincin mutane da dabbobi a cikinta a cikin miƙdarin kwanaki guda huɗu. Ga huɗu ga biyu, kwana nawa kenan? Kwana 6. Eh, kwanakin da suke madaidaita kuma abota tambayo.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Bayan Ubangiji ya gama wannan, ya gama samar da ƙasa, sai kuma ya nufi zuwa sama. Ya ce mata, ke sama, wanda a lokacin saman nan babu komai cikinta sai hayaƙi kawai maɗaukaki. Ce to ke saman nan ina so ki zo min a matsayinki na sammai guda bakwai, ko ki zo tilas ko ki zo a bisa san ranki. Sai ka ce wane mu Ubangiji, mun zo a bisa biyayya, a bisa san ranmu irin yadda kake so, mun zo maka yadda kake so.
فقضيهن سبع سماوات في يومين وأوحي في كل سماء أمرها.
Su ma Ubangiji ya kyautata ginin su a cikin kwanaki guda biyu, sannan kuma yawa kowace sama irin tsarin abin da yake so ta kasance ta kunsa na daga abubuwan da suke cikinta, shi ma cikin kwanaki guda biyu. Sannan yawa kowace sama wahayin abin da ya kamata zai ba ta umarni na abin da yake so ta kunsa daga tsare-tsarensa a ciki.
وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا.
Muka yi wa saman duniya ado da taurari da waɗanda muka ajiye su kuma ba dan adam ba kawai dan kariya ga saman. In wani shaidani ya zo sata ji ya shigo inda ba izini, to shikenan su bi shi su ƙone shi, su halakar da shi, su kashe shi.
ذلك تقدير العزيز العليم.
Wannan gwargwadawa ne na Allah mabuwayi kuma masani cikin hikimominsa.
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود.
Amma waɗannan ayyamin da Allah yake faɗa na samar da samman nan da ƙasar nan ba fa kwanaki ne irin namu ba. Kwana 6, kwana 2, kwana ba irin kwanakin ba ne. Kwanaki ne wato ayyamun lahi ne. Samar da sammai da ƙasar da aka yi, wato in za a bi diddigin shekarun Za a ji wato biliyoyin shekaru ne, billions ne na shekaru. Irin kwanaki ne na lissafin irin lissafinsa, ba irin lissafinmu ba.
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود.
In sun bijire ga barin ba da gaskiya, to ka ce da su ina tsoratar da ku da irin tsawon nan da ta samu Adawa da tsawar da ta samu Samudawa.
إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله.
Lokacin da manzanninsu suka zo musu ta gabansu, ta bayansu, suka je musu da kalmar cewa kar ku bauta wa kowa sai Allah shi kaɗai.
قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون.
Sai suka ce da annabawan nasu, to in aka sake ta, to za a ga mamakin Ubangiji. Ita aka saka wanda suke da wucewa suna ganin sun fi kowa ƙarfi, ta taho da ƙarfin nan nata da amo, tana ƙaraji, tana ihu, tana tumɓuke su, ta ɗaga su, suna ganin su zangan zangan ne, sai ta yi sama da su, sai ta buga su da ƙasa. An ce wato in ta ɗaga saman nan, in ta doka su da ƙasa, tarwatsewa suke. Yadda mutum zai ɗauki kabewa ya wurga ta sama, ta faɗo tarwatse, haka Allah ya dinga musu. Dan ya ga iyakar da ƙarfi. A cikin kwanaki na hisa, wato kwanakin bala'i da musiba.
ليذيقهم
Dan ya ɗanɗana musu azabar kunyata a duniya.
ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Azabar lahira kuma da ya tanadar musu ta fi wannan ta duniyar tsanani. Amma su ba za a hana musu azabar Allah ba, za a taimaka musu komai daga kare su daga wannan azabar ba.
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
Amma Samudawa mun shirye su, mun bayyana musu hanyar shirya, amma sai suka zaɓi makanta, shine kafirci, akan tafarkin tsira. Na haka sai muka kama su da tsawa ta azaba, azabar wulakanci, saboda abin da suka kasance suna aikatawa.
ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Muka tsere da waɗanda suka bayar da gaskiya daga wannan azaba, su kasance suna tsoron Ubangiji.
ويوم نحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
Ambata ran da muke tashin magauta Allah zuwa wuta, ana kora su zuwa gare ta.
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Har sai sun je wato daura da wutan nan, sun zo kan siraɗi. A nan ne inda kunnuwansu da idanunansu da fatunsu za su dinga shaida gare su da abin da suka aikata da su a duniya.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا.
Sun ji abin mamaki cewa fatu su suke faɗar irin abin da aka aikata da su. Sai 'yan wuta su dinga cewa da fatunsu, ya za ku yi musu, ya za su yi musu irin wannan mummunan shaida?
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء.
Za su dinga cewa ai ba su san cewa fata na magana ba. To sai fata ta ce ai sarkin da yake sa komai ya magana shi ba mu izinin mai magana.
وهو خلقكم أول مرة.
Kuma shi ya halicce ku a farkon marra.
وإليه ترجعون.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya sa fata ta magana. In mutum ya ga bakuncin wannan, ai wannan ba wani abu ba ne. Mu da muke raye a wannan karni na shekara nawa kenan? Karni na 20 kenan. Ai gashi mun zama ganau jiyau. In mutum zai mamakin a ce fata tana yin magana, Allah ya ba ta izini ta magana. To Allah ne ya ba fata izinin ta magana, ta faɗi abin da ya kamata ta faɗa na shaida. Amma mu a yanzu gashi Allah ya sa ƙasa tana magana a hannunmu. Wayan nan da ke hannun kowa ba wani abu ce ba, ƙasa ce. Ƙasa ce. Duk abin da yake cikin wato wannan wayar da muke amfani da ita a yanzu, duk abin da yake cikin ta ƙasa ne. Allah ya hore wa bature, ya tsara yadda zai zama za ka yi magana da wanda kake kaga dama. Kana daga Najeriya, wanda ke tsakaninka da shi akwai kilomita 7,000, 10,000, sai ku magana da shi. Har ma in kana so ka taɓa inda zai zama kana kallon sa yana kallon ka. Wannan ƙasa ce Allah ya ba ɗan adam hikima ta ya zauna ya shirya ya tsara maka ta dinga magana, tana nan cikin aljihunka. To wanda Ubangiji subhanahu wataala da ya ba da wannan basira, wannan hikimar, ya bai wanda ma ba kowa ba a gurinsa, kuma ya ce shine da kansa a ran alkiyama zai sa fata ta magana, sai ya masa musu. To ga ayan nan, ga shi da nan Allah ya ba kowa hujja a cikin aljihunsa yanzu, kowa yana da ita yanzu. Wanda shi ɗin nan kuma ba wani abu ne, kafirai ne aka ba su damar su yi wannan abu.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mayar da ku don ya saka muku.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم.
Allah ya ce ba za ku iya ku ɓuya ku hana kunnuwanku da fatunku da kuma idanunku su ba da shaida akan abin da kuke aikatawa ba. Ba za ku iya hana su ba.
ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Sai dai kun yi zaton cewa Allah baya sanin yawanci daga abin da kuke aikatawa ne.
نعم، وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين.
Wannan shine zaton ku wanda ya zama kuka dinga yin sa ga Ubangijinku, wanda wannan mugun zato shine ya taɓe ku, ya taɓar da ku, kuka zama daga cikin taɓaɓɓu.
فإن يصبروا فالنار مثوى لهم.
Idan sun yi juriya, wuta ce makoma gare su.
وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
In ma da za su nemi a zarge su, Allah ba zai zarge su ba, dan can da ya riga ya rufe musu ƙofa, ba zai zarge su ba balle su kare kansu.
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Wanda Allah zai zarga, to akwai wani alama na rahama ne. In har Allah zai ce da bawa, "Me yasa kai kaza?" To Ubangiji yana so ya masa rahama ne. A cikin wannan bayanin da yake yi da Allah, sai rahama ta biyo baya. Allah sai ce, "Na yafe maka." Kamar misalin wannan mutum wanda wato ya tsorata tsakaninsa da Ubangiji, ina nan a cikin hadisin da Imamu Bukhari da Muslim sun ruwaice shi, wanda ya wasiya da cewa 'ya'yansa in ya mutu su ƙone shi, in suka ƙone shi kuma su tattara wato tokarsa, su kasa ta kashi uku: kashi ɗaya su baza ta a iska, kashi ɗaya su baza ta a cikin kogi, kashi ɗaya kuma su baza ta a doron ƙasa. Yasa suke masa wannan abin? To bayan duk sun yi abin da suke din, ya koma Allah ya karɓe shi, ya mutu, an masa wannan abin da aka yi masa. Allah sai ya ce da ƙasa, duk abin da ta ƙunsa na tokarsa ta kawo, ita ma wato iska ta kawo, ruwa ya kawo. Aka tara tokar tasa. Allah sai ya suranta ya ce ya tashi a gabansa. Sai ga shi ya suranta gaban Ubangiji. Ya ce masa, "Kai bawana, me yasa kai wannan abin?" Sai ce, "Wallahi Ubangiji, tsoronka ne sa ni haka. Ina jin tsoron gamuwa da kai, ban yi tanadin da ya kamata ba. A irin ɗan guntun tunanina sai nake ganin idan na yi haka na subuce maka, ba za ka iya kama ni ba." Sai ce, "To kuma ga haka gaban nawa." Ce, "Ubangiji, ai kuma na san rahamaka da karamcinka, ba zai bar ni ba." Allah ya ce, "To je ka, na gafarta maka." To idan Allah ya zargi mutum, yana so ne ya buɗe masa ƙofar rahama, sai ya ji kansa, ya masa gafara. To su ko waɗannan, duk inda aka ji Allah yana maganarsa, yana maganar su, a ji an ce wala hum yusta'tabuna, ba za a zarge su ba, ba za a zarge su. Ma'ana Allah ba zai buɗe wata ƙofa ta yi faɗin faɗa da su ba, saboda ya rufe musu ƙofa, ya yanke musu hukunci, ‘yan wuta ne kawai. To shine masana suke cewa idza dhahaba al-itabu falaysa wuddu wa yabqa al-wuddu ma baqiya al-itabu. Idan akwai wato idan akwai raguwar ƙauna, to akwai zargi. Amma daga ran da zai zama mutum tsakaninsa da shugabansa, zai zama duk abin da zai yi ba zai ce da shi komai ba, sai ya rabu da shi, je kai abin da ga dama, to ƙauna ta ƙare. Amma daga ran da ya zama shugabanka, in kai abu kaza, ya ce maka, "Me yasa kai kaza? Dan me kai kaza? Dan me kai kaza?" To akwai ƙauna ta ragu. To shine abin da Allah ke gaya mana. Allah ke mana afuwa.
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Muka liƙa musu wato abokai na shaidanu, suka dinga ƙawata musu abin da yake gabansu na lamarin duniya da bin sha'awace sha'awace, da abin da yake bayansu na lamarin lahira. Suna gaya musu cewa kar su damu, babu tashin alkiyama, babu wani hisabi.
وحاق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس.
Sai faɗin Allah na azaba ya tabbata a kansu cewa la'amla'anna jahannama, za a sa su a ciki a ƙona su tare da aljanu da mutane.
إنهم كانوا خاسرين.
Hakika su sun kasance taɓaɓɓu.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Kafirai suka dinga cewa sanda ake karatun Alkur'ani, suka dinga cewa da junansu, "Kar ku saurari wannan Alkur'ani. Idan ma ana karantawa, ku dinga yin wasanni, kuna rudi, kuna ɗaga sauti a cikin, dan kada ma a ji me yake faɗa. Dan idan kuna wannan, la'alla kwa rinjaye su, su daina karatun Qur'ani."
فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
Allah ya ce da sannu zai ɗanɗana wa kafirai azaba matsananciya, Sannan kuma wato zai kunyata su mafi wulaƙancin kunyata saboda abin da suka kasance suna aikatawa na saba Ubangiji.
ذلك جزاء أعداء الله النار.
Wannan wuta ita ce sakamakon magautan Ubangiji.
لهم فيها دار الخلد.
Gidan dawwama cikin wuta ya tabbata gare su a cikinta.
جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون.
Dan sakamako na musun da suke yi da ayoyinmu.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا اللذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Kafirai a cikin wuta suka dinga cewa Ubangiji, suna roƙon Allah ya nuna musu waɗanda suka taɓar da su, suka kira su zuwa wannan hanya ta ɓata na mutane da aljannu, don idan an nuna musu su za su sanya su a cikin ƙarƙashin ƙafafuwansu a cikin wuta don su huta haushin abin da suke musu. Suna cewa su ne suka ja su zuwa wannan mummunan aiki wanda ya ja su zuwa wannan abin da aka yi musu na ƙonawa.
نعم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Wallahi waɗanda suka ce Allah ne Ubangijinsu, sannan suka daidaita akan hanyar musulunci, waɗannan idan ajalinsu ya zo, mala'iku suna saukowa zuwa gare su lokacin mutuwarsu, sai ne musu albishir, suna cewa da su: kar ku ji tsoron mutuwa, kar ku yi baƙin ciki ga abin da za ku bari a duniya na daga dukiya da 'ya'ya da dukkanin abin da kuke da shi. Ku yi albishir da aljanna wadda Allah ya ajiye muku ita, tana nan tana jiran ku, wadda ake muku alƙawarinta.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Suna cewa da su: mu ne majibinta lamarinku a cikin rayuwar duniya, a lahira ma muna nan tare da ku, za mu ɗebe muku kewa daga dukkanin wata damuwa.
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم.
Kuma idan kun shiga aljanna, duk abin da ranku yake sha'awa akwai shi a tare da ku a cikinta.
ولكم فيها ما تدعون.
Abin da za ku nema ba za ku yi gajiyar da Allah ba. Duk abin da ɗan aljanna zai ce ina son kaza, to Allah sai ya kawo masa wannan abu.
نزلا.
Babu wani abin da za ka iya gajiyar da Allah da shi a cikin aljanna. Duk abin da kake so za ka je makamin sal tu'ɗa, tambayi duk abin da kake so a baka.
نزلا من غفور رحيم.
Wannan garan baki ne daga Allah mai gafara mai rahama ga bayinsa.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Babu mafi kyan zance daga wanda ya kira zuwa kaɗai ta Allah, sannan ya aikata aiki kyakkyawa, kuma ya ce ni ina daga cikin musulmi.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة.
Hasana da sayyi'a ba za su daidai ba.
ادفع بالتي هي أحسن.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka ije wato abin da yake kyakkyawa aka yi maka mummuna, ka saka kyakkyawa a kansa.
فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Wanda ya maka mummuna, kai masa kyakkyawa, ya sake maka mummuna, ka sake masa kyakkyawa, za a waye gari sai ya zama wato akwai adawa tsakaninsa da kai, sai ya koma ya zama misalin kamar wani majibincin lamari masoyi gare ka. Kamar da suke cewa ahsin ilal nasi tasta'bid qulubahum fa talama ista'bada al-ihsanu insana. Kyautatawa mutane sai ka bautar da zukatansu. So da yawa ihsani, kyautatawa, tana mai da ɗa ya zama kamar misalin bawa tare da kai, in dai ba wato adawa ce ta ƙiyayya wadda ta zama ta daban ba.
وما يلقيها إلا الذين صبروا.
Ba kowa ake baiwa ai masa mummuna ya saka da kyakkyawa ba sai ma abota haƙuri.
وما يلقيها إلا ذو حظ عظيم.
Ita wannan daraja ba kowa ake baiwa sai ma aboci rabo mai girma.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
In wani mai motsowa daga shaiɗan ya motso maka wanda zai kawar da kai gaban waɗannan kyawawan tadodi da aka ce ka zama a kansu, to da ya zo yana neman ya kawar da hankalinka daga kan waɗannan tadodi, Allah ya ce ka nemi tsari daga gare shi, zan maka maganinsa.
إنه هو السميع العليم.
Wallahi Allah shine mai jin maganganu, masani da aikin bayinsa.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر.
Ina daga ayoyin Allah dare da rana da kuma rana da wata.
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر.
Kar ku yadda ku yi sajada ga rana, kar ku yi sajada ga wata.
واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه.
Sai dai ku yi sajada ga Allah da ya halicce su in kun kasance shi kuke bautawa.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Domin da su da ku duk bayi ne gaban Ubangiji, da dare da rana da wata da taurari da dukkaninsu daidai muke da su gaban Ubangiji, duk bayi ne muke da tsakaninmu da mu da su gaban Allah. Saboda haka ba su cancanci bauta ba. Na'am.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Idan sun girman kai gaban sajada ga Allah shi kadai, to waɗanda suke nan ga fadar Ubangijinka na mala'iku Su kullum suna nan suna tasbihi a cikin dare da rana, ba kuma sa kosawa ga barin yin tasbihi ga Ubangiji.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة.
Ina daga ayoyin Ubangiji, za ka ga ƙasa a bushe, babu wani abin da yake na tsiri ko kuma wani wato laushi a cikinta.
فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت.
Amma da zaran mun zo saukar da ruwa a cikinta, sai ka ga ta girgiza, sai kuma ta ƙara ƙaruwa, ta ƙara nauyi.
إن الذي أحياها لمحيي الموتى.
Wallahi Allah da yake raya ƙasan nan bayan ta bushe, ya ba ta ruwa, ta canja, ta yi ƙarfi, ta ƙara nauyi, ta girgiza, kuma ta fito da tsiri. To wanda yake wannan ikon shine da ikon da yake ya sake fito da matacce ina raye daga cikin kabarinsa.
إنه على كل شيء قدير.
Wallahi shi mai iko ne shi kan komai.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا.
Wallahi masu kangarewa cikin ayoyinmu, Allah ya ce ba za su iya ɓoye mana ba.
أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟
Yanzu wanda ake jefa shi a cikin wuta ina ƙonuwa cikinta shine ya fi alkhairi, ko kuwa wanda zai zo yana amintacce daga dukkanin azaba da damuwa ran alkiyama? Wanda zai zo amintacce ina cikin amincin Allah da kariya Allah, wannan shine ya fi alkhairi.
اعملوا ما شئتم.
Allah ya ce ku halittuna, kowa ya je ya aikata abin da ya ga dama. Ban tsoro Ubangiji yake mana. Kowa ya je duk abin da mutum yake so ya aikata, ya je abin da yake so. Lokaci ne, dama ce, amma ba daɗewa za a yi kuma kaci da Ubangiji.
إنه بما تعملون بصير.
Wallahi haƙiƙa shi mai ganin duk abin da kuke aikatawa ne.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم.
Wallahi haƙiƙa waɗanda suke kafircewa da Alƙur'ani lokacin da ya zo musu.
وإنه لكتاب عزيز.
Wallahi Alƙur'ani lallai shi mabuwayi littafi ne mabuwayi mai girma gurin Ubangiji.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Duk abin da yake na ɓatanci da ɓarna ba iya zo masa ta gabansa ko ta bayansa.
تنزيل من حكيم حميد.
Shi saukarwa ne daga Allah mai hikima abin godewa cikin aikinsa ga halittarsa.
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wani abin da za a faɗa maka na ƙaryatawa ko baƙar magana wadda ba a gaya wa manzanni da suka zo gabaninka ba.
إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Wallahi Ubangijinka ma'abocin gafara ne, ma'abocin hukuba ne mai raɗaɗi ga wanda suka saɓe shi.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته.
Wayannan mutane wanda aka saukar da Alƙur'ani a zamaninsu, mutanen Makka, Allah ya ce da ya tashi saukar da Alƙur'anin nan, da ya saukar da shi da Hausa ko da Turanci, idan babawa ne, to da sai su dinga cewa me yasa ba a bayyana ayoyinsa ba, a ba mu shi da harshe wanda ke bayyana wani Larabci wanda muka sani ya san mu.
أعجمي وعربي.
Sai su dinga cewa a yaya annabi Balarabe sannan kuma littafi babawa?
قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء.
Abin da za su dinga faɗa kenan. Amma sai gashi kuma da aka ba su da harshen nasu wanda suka saba da shi, suka san shi, sai kuma suna cewa tsafi ne, suna cewa ƙarya ne, suna cewa bokanci ne. To gaya musu lallai shi wannan Alƙur'ani shiriya ne shi ga waɗanda suka ba da gaskiya, shiriya ne daga ɓata, sannan waraka ne daga jahilci da kuma cuta, shi Alƙur'ani.
والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى.
Waɗanda ba sa ba da gaskiya da Allah, wato akwai toshiya a cikin kunnuwansu, ba za su iya jin Alƙur'ani jin karɓa ba. Sannan akwai makanta a cikin idanunsu, ba za su iya ganin sa ganin karɓar shiriya ba.
أولئك ينادون من مكان بعيد.
Ne ake kiransu da guri wanda yake mai nisa, wanda a ran alƙiyama kenan.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه.
Wallahi mun bai Annabi Musa Attaura, amma sai aka dinga saɓani cikin sa, sun karyata wani abu daga abin da aka ba su a ciki, sun kuma gaskata wani.
ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم.
Ba dan kalmar da ta gabata daga Ubangijinka ba na jinkirin azaba har zuwa ran da za a yi sakamakon alkiyama, da Allah ya gaggauta hukunci tsakaninsu, da tsakanin masu imani da Allah da masu kafircewa da Allah.
وإنهم لفي شك منه مريب.
Wallahi su suna cikin kokonto a cikin Alkur'ani, kokonton da yake kaiwa cikin tuhuma.
من عمل صالحا فلنفسه.
Duk wanda ya aikata aiki kyakkyawa, ya sani sakamakon kyakkyawan nan fa ya tabbata a kansa.
ومن أساء فعليها.
Kuma ya aikata aiki mummuna, ya san sakamakon mummunan ne nasa ne.
وما ربك بظلام للعبيد.
Ubangijinka bai kasance ma'abocin zalunci ga bayinsa.
إليه يرد علم الساعة.
Izuwa Ubangiji ake mai da sanin lokacin alkiyama.
وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه.
Babu wata bishiya da ke fitowa da ɗan itaciyarta ko daga cikin kwasfannin nan nata, ko kuma wata mace ta haife abin da ke cikin cikinta sai da ilimin Ubangiji.
ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد.
A ran da Allah yake kiran su ran alkiyama cewa ku nuna mun abokan tarayya da kuke tara su da bauta cikin Ubangiji. A ran nan za su dinga cewa Ubangiji mun sanashe ka, lallai wato muna tabbatar maka da cewa baka da abokin tarayya.
وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل.
A ran nan abin da suke bautawa ba Allah ba zai kawo gabaran su.
وظنوا ما لهم من محيص.
A ran nan za su tabbata cewa ba su da makarɗaɗa gabarin azabar Ubangiji.
وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
Idan sharri ya samu mutum, misalin tsananin talauci ko rashin lafiya, zai kasance mai yawan ɗebe haso ga rahamar Ubangiji.
ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة.
Kuma wallahi idan tsanani ya shafe shi, idan sauƙi ya same shi bayan tsanani da ya shafe shi, sai ya dinga cewa wallahi abin da yake mummuna ya kawo gabaransa, kuma baya zaton ma alƙiyama za ta tsaya.
ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى.
Kuma tare da wannan wato rashin ladabin da yake ga Ubangiji, kuma yana cewa idan an mai da shi lahira kuma yana da sakamakon aljanna.
فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ.
Wallahi sai mun labarta wa kafirai da abin da suka aikata, sai mun ɗanɗana musu daga azaba mai kauri.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه.
Idan muka yi ni'ima ga mutum sai ya bijire ga barin gode mana, ya nisanta da janibin nan nasa, ya dinga girman kai yana alfahari da abin da aka bashi.
وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Amma idan sharri ya same shi sai ka gan shi ma abocin addu'a mai faɗi.
قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد.
Ce ne ku bani labari idan Alƙur'anin nan ya kasance daga Allah yake kuma ya zama kun kafirce da shi, to wane ne wanda yake mafi bacewa a cikin saɓani mai nisa ga barin gaskiya?
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق.
Allah ya ce da sannu za mu ta nuna wa bayinmu ayoyinmu a cikin sassan sama da kuma sassan ƙasa, har sai ta bayyana gare su cewa lallai Ubangiji gaskiya ne. Allah ya alkawari zai dinga aiko da ayoyi ɗaya bayan ɗaya, kuma a ɓangarori daban-daban na duniya. A wannan ɓangaren a ga wannan ayar, a sake ganin wata, a sake ganin wata wadda suke nuna cewa lallai Ubangiji tabbatacce ne, Allah samamme ne. Irin waɗannan ayoyi ba za su gushe ba, ana ganin su akai-akai, kamar irin yadda a nan ƙasarmu duk mun ga ganye da dama. Akwai wanda suka zo da bishiya ta, aka sami bishiyar lemon tsami, aka sassaƙi jikin ɓawonta. Lafiya ƙalau, kawai irin ɓawon da ake nema ne a je a yi magani da shi. Da ɓawon ya tashi fitowa sai dinga yatso wani kyakkyawan rubutu na la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan a wani bariki ne na soja a Lagos. An yi sanda aka yi wannan. To wannan mamakai ne na Ubangiji. Allah ya ce zai dinga jeho waɗannan ayoyi aya bayan aya, har masu hankali su yarda su tabbatar da cewa lallai Ubangijin tabbatacce ne kuma samamme ne. Irin waɗannan ga su nan, akwai kifi shi ma da aka taɓa samunsa haka a tsagensa guda biyu, tsagensa haka na baya la ilaha illallahu, can baya kuma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To irin waɗannan ga su. Akwai, mun taɓa bayanin wani abu da ya faru a wani gari ana ce masa Kerala. Kerala a ɓangaren ƙasar, cikin wata jiha ce a cikin jihohin India. Su kuma kawai sai aka waye gari aka dinga maka musu ruwa, amma ruwan ruwan jini ne. Jini kawai, yadda ruwan sama yake zuba, haka jini dinga zuba daga sama. To irin waɗannan ayoyi ga su nan, kullum Allah yana aiko da su, yana aiko da su, dan dai mai rabo ya gane cewa lalle Ubangijin nan samamme ne kuma akwai shi. Shi ma ba daɗe ba a nan ƙasar, cikin Algeria, akwai wani gari shi ma wanda sai aka dinga jin wani sauti, mutanen garin ba sa iya bacci, ƙara sosai, wu, kamar wata jiniya.
Sanda dare ya to dama da wannan kukan ake waye gari, sai alfajir ya hudo ake jina ji. Ana bincike, ana bincike, ana samun masana suna gwaje-gwaje, suna ta bincike bincike, sai aka gano cewa wani tauraro ne, sautin wani tauraro ne yayo ƙasa ƙasa, irin yanayin zikirin da yake, sai zama ake jin wannan ƙarar tasa a cikin gari. To duk ga sunan dai, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, amma ba kowa ne yake fahimta ba, sai ce walakin la tafqahuna tasbihahu.
أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Ubangijinka ai ya isa ga Ubangijinka cewa shi mahalarci ne shi ga komai.
ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم.
Na'am, lalle su sun kasance suna cikin kokonto ga wurin gamuwa da ubangijinsu.
ألا إنه بكل شيء محيط.
Na'am, wallahi Ubangiji mai kewayewa ne shi da sanin komai, ikonsa da ƙudurarsa.